Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara, wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ai wannan mata Saratu ta cuce mu. Nan nan aka kawo ta a fige wai 'yar gudun hijira, ashe annoba ce ba mu sani ba. Miƙewa Umar idan ya ci gaba da jin wannan kayan takaicin ransa ne zai ci gaba da ɓaci. And baya son ɓata mood ɗinsa don sugar babe yake son gani. Yana tashin kuwa Sadiq ya miƙe a sanyaye don shi kam gaba ɗaya tausayin Umar ɗin ne ya sake kama shi. Sallama suka yi mata ta bi su da addu'a tana fatan su isa lafiya su dawo lafiya. Ɓangaren da Abba yake suka nufa, nan ma ba su wani daɗe ba suka fito saboda lokaci ya ja. Sai dai Umar ya ba shi saƙon Malam Habu akan ya je can su gaisa. Suna fitowa waje kuwa Daddy shi ma ya fito cikin shiri. Gabansa suka je suka kwashi gaisuwa a gurguje ya amsa musu suka wuce mota har bakin gate Mommy da Safna suka raka su. Har suka ɓace ma ganin su. Umar ke jan motar, Daddy a baya, Sadiq a gefensa. Hakan ya sa tafiyar tasu ta yi sauri. Don a guje yake tafiya, Daddy bai hana shi ba saboda shi ma yana son wucewa inda ake ta kiransa ne. Ko da suka je airport ma ƙarfe 11:57 ne, suna zuwa ana kiran sunansu, don haka suka yi wa Daddy sallama a gurguje. Fuskar su cike da murmushi suka rabu, yana ɗaga musu hannu har suka shige jirgin. Bai daina kallon su ba sai da jirgin ya fara ƙoƙarin tashi Daddy ya juya zuciyarsa fari tas. Lallai jini ba wasa ba ne. Sai yanzu ya san yana jin nishaɗi. Jirgin su na gama yunƙurawa ya yi sama sai Adamawa. Kallon kanta Amira ta yi a madubi, lallai Hausawa sun iya magana. Da suka ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. To kuwa tabbas ta shaida hakan. Dan ita kanta sai ta zame wa kanta kamar abin kallo duk da ba wani heavy makeup ta yi ba. Amma hakan bai hana kyawunta fitowa sosai ba. Ɗan murmushi ta yi lokacin da take ƙoƙarin yafa gyalenta, taɓe baki ta yi a fili ta ce, ban da aure. Ko da Allah ya haɗa fuskata da shi, to kuwa furucin farko da zan fara masa shi ne ba ni takardata. Ta yi maganar tana miƙa hannunta kamar yana gabanta. Cije lips ɗinta ta yi, ta lumshe ido tana ƙoƙarin danne abin da ya taso mata a can ƙasan zuciya. Hannunta bisa ƙirjinta a fili ta ce, "No Mira, by now ya kamata a ce kin zama jaruma. Just continue acting like babu abin da ya dame ki. Hakan zai sa ki samu salama a ranki. Ki ɗauki kanki kamar kin faɗa wata sabuwar duniyar tamkar ba Miran da aka sani ta farko ba." Tana ƙare maganar ta buɗe idonta tana kallon kanta a mirror, a hankali ta ce, "Yes, I can do it." Sallamar Asma'u ce ta katse ta daga surutun da take, hakan ya sa ta juyo da sauri tana amsa mata. Da fara'a Asma'u ta ce, "Ashe ma har kin shirya?" Murmushi ita ma Mira ta ce, "I, shirin ma fitowa nake kika zo." Asma'u ta ce, "To mu je, Inna har ta sha ado tana jiran mu a falo." Amira ta ce, "Tsohuwa da ado?" Asma'u ta ce, "Tab, Inna fa aka ce miki, mu je dai ki gani." Suna isa kuwa Ahmad ya turo ƙofar, shi ma ya zuba kwalliya kamar wanda zai je ɗaurin aure har da karin hula. Shigowarsa kuwa ba wanda idonsa ya nuna masa sai Mira, idonsa na kanta. Yake matsowa kaɗan ya rage ya faɗi saboda bige kaɗan ya rage ya faɗi. Saboda bugewar da ya yi da kujera, ya ta maza ya tokare. Inna Fure ce ta miƙe ta ce, "To tunda kowa ya shirya sai mu tafi mu je ko?" Ta ƙare maganar tana kallon Amira da ta sunkuyar da kanta. Asma'u kam dariyar Ahmad take cikin ranta tana tsoron ta fasa a fili ya hana ta tafiyar ma gaba ɗaya. Fara tafiya suka yi, Ahmad na gefen kujera daidai lokacin da Amiran za ta wuce ne. Ya yi magana ƙasa-ƙasa yana faɗin, "You look so beautiful, sister." Ware masa ido ta tana ɗan haɗa fuska, Ahmad ya saki murmushi ya ce, "Ƙarya ne." Hararsa ta ta so giftawa ya azamar kamo hannunta, da sauri kuwa ta goce tana dafa ƙirji. Hakan ya sa Ahmad ya zuba mata idonsa. Sake banko masa harara ta tana ɗan saita nutsuwarta ta ce, "Ya Ahmad, don't try this again, I'm sorry."
Ya furta a hankali, kwafa ta kawai ta fice ita ma har su Inna Fure sun isa gaban motar. Yana biye da ita a baya, isar su wajen ya sa su Inna Furen suka shige bayan mota, ita ma kama murfin ƙofar ta za ta wuce. Ya ce, "Ki shigo nan mana, Mira." Tamkar bata ji shi ba ta buɗe ƙofar. Inna Fure ta ce, "Ki shiga can ɗin Amira, kin ji?" Girgiza kai ta yi ba don ta so ba ta buɗe gaban ta shige. Tana shiga kuwa Ahmad ya tada motarsa suka fice daga gidan. Suna hawa kan titi kuwa Mira ta sa kanta gefen window tana ƙarewa garin Adamawa kallo. Sun zaga ko'ina da ita, kowa aka ce masa ‘yar Aminatu jikar Hadiza, wato yayar Inna Fure, sai ya yi ta mamaki. Manyansu ne dai duk ba su manta ba, sai dai masu hankalin suke jin kunyar wofantar da zumunci da aka yi. Sun gaji matuƙa, a hanyarsu ta komowa ne ma Ahmad ya ce, "Zan biya da ku shopping, Inna." Inna Fure ta ce, "Kai, ba da ni za a yi wannan gantalin ba, na gaji." Abin da yake son ji kenan, don haka ya ce, "Asma'u, ku shirya anjima bayan kun huta za mu fita." Ya yi magana yana ɗauke kai don kar ma Mira ta Musa. Inna Fure ce ta ce, "Jikinku da ƙwari, ku za ku iya zuwa amma ban da ni." Asma'u ta ce, "Sai ki faɗa mana abin da kike so mu siyo miki." Inna Fure na taɓa baki ta ce, "Ku kuka sani, amma dai a tabbatar jikata ta zaɓi son ranta." ‘Yar dariya Ahmad ya ce, "Kai Inna, dukanmu ma ai jikoki ne." Inna ta ce, "Na sani, ita Miran dai ba na so kunya ta hana ta ɗaukar komai." Mira sai a lokacin ta yi murmushi, hakan ya sa Ahmad ya ce, "Kin ga ma dariya take miki." Inna ta ce, "A to, ai ta san gaskiya na faɗa." Su Umar na cikin jirgi Sadiq ya dube shi, yadda yake ta duba agogon hannun nasa ne ya so ba shi dariya. Ga shi dai ƙarshen gudu a jirgi suke, amma hakan da alama bai wadatar da shi ba. Ɗan zungurinsa ya yi, hakan ya sa Dr. Umar ya dube shi. Sadiq ya ce, "Yanzu da kake so mu isa wajen nan da wuri, ka tanadar wa Mira kalaman da za ka ba ta haƙuri?" Ɗan shiru Umar ya yi, sai yanzu ya tuna fa akwai ƙura a gaba. Amma cikin matsewa ya ce, "It is normal, na san ta yadda zan biyo mata." Gyaɗa kai Sadiq ya ce, "That's good." Ba su wani jima sosai ba kuwa sai ga su a garin Adamawa. Tunda Umar ya fara taka matattakalar jirgin nan yake jin wani irin sanyi na dukansa. Lallai ya zo garin Adamawa, garin Fulani da nono. Dangin sahibarsa Mira. A hankali ya gama saukowa hannunsa riƙe da travelling bag. Sadiq na gefensa shi ma da abin da yake kallo can. Suna fitowa daga airport ɗin Umar ya duba pocket ɗinsa inda ya aje address ɗin su Mira. Yana dubawa kuwa ya karance tsaf, to dama har ya haddace tun ganin farko da ya yi ma takardar. Sai dai saboda gudun saɓa lamba ya ɗauko ya sake dubawa. Taxi suka tare wacce za ta kai su har inda suke so. Ko da Umar ya yi ma direban bayanin inda suka nufa, ya ce ya gane wajen. Tafiya suke sannu a hankali har suka fara gangarawa unguwar Alhaji Kabir. Don a nan ne ma Dad ya ba da address ɗin. Tun daga hanya Umar yake leƙen window, ƙirjinsa na bugawa a hankali don bai san da wace fuska Amira za ta karɓe shi ba, bare kuma a ce ahalinta. Suna zuwa daidai ƙaton gate ɗin gidan Alhaji Kabir. Su ma daidai lokacin Ahmad ya danno tasa motar. Su Umar biyan mai taxi ɗin suka yi, har ma ya hau da kuɗin da ya buƙata, ya karɓa kuwa da murnarsa yana godiya. Mai gadin su Ahmad ne ya buɗe musu gate suka wuce ciki, yayin da Dr. Umar da Sadiq suna ƙara matsawa jikin gate. Kafin su wuce suka hango sojoji na shawagi a tsakankanin wajen. Dr. Umar da Sadiq ne suka kalli juna a tare, shi Umar kallon mamaki yake, shi kuwa Sadiq kallon tsoro yake. A hankali ya ce, "Shi kenan ai Umar, ka kawo mu inda za a harbe mu." Ɗan tsaki Umar ya ja don shi ba ta wannan yake ba, hakan ya sa ya isa gaban soldiers ɗin gaban. Ba tsoro ko kaɗan a tare da shi, gaban wanda ya buɗe gate ɗin gidan ya je yana ƙoƙarin rufe gate ɗin. Umar ya yi sallama. Ɗagowa yana ƙare masa kallo, da gani ma ƙabila ne, ya amsa masa da tasa Hausar da bata gama isarsa ba. Buɗe baki Umar ya zai yi magana ya hango bayan wata mace, wani namiji na buɗe ƙofa. Don already su Inna sun wuce ciki. Gaban shi ne ya buga da ƙarfi yana ƙoƙarin kawar da tunanin abin da yake, don ya san ba lallai hasashensa ya zama gaskiya ba. Kawai ya ga abin da idanunsa suke ta matuƙar son gani, wato Mira na yi wa wanda ya buɗe mata motar murmushi. A ruɗe Umar ya yi hanyar shiga cikin, bakinsa na rawa yake faɗin, "Mira."
Kamar saukar tsawa haka Mira ta ji muryar da ko a mafarki ta ji ba za ta manta ba, wato Umar. Hakan ya sa ta kalli bakin gate ɗin a firgice. Sojan wajen ne suka taso da hanzarinsu suna tare shi. Nan suka fara faɗin, "Who are you?" Miƙa hannunsa Umar ya san bai bi ta kansu ba, amma kuma sun riƙe shi gamgam, faɗi yake, "Mira, please ki zo nan." Ahmad da ya shiga mamakin wannan al'ajabi ya dubi Amira da jikinta yake ta rawa ya ce, "Waye kuma wancan?" Ƙin ba shi amsa ta kawai ta wuce cikin gidan da gudu tana ƙoƙarin danne hawayen da ya taho mata. Hakan ya sa shi ma Ahmad ɗin ya bi bayanta da sauri. Bangaje sojan Umar ya yana komawa baya, duk sai suka zuba masa ido. Dafe kansa yana cije lips, Sadiq ne ya kamo hannunsa a hankali ya ce, "Haba Umar, ai da sai ka bari a kira maka ita ko?" Fuske hannunsa Umar ya yi, ransa na zafi, ya ce, "Da aurena a kanta? Na ga tana yi wa wani ƙaton murmushi, ya kake tunanin zan ji hakan a raina?" Ɗan sauke ajiyar zuciya Sadiq yana jan sa gefe ya ce, "Look Umar, nan ba Kano ba ne, kowa sarki ne a wajen zamansa. Mu baƙi ne Umar, ba mu san komai akan wannan family ɗin ba, ya kamata a ce mun biyo wa abin ta sama." Tsaki Umar ya yi, don gaskiya har yanzu ba wai ya huce ba ne, kawai baya son ya zubar da mutuncinsa ne a gidan mutane. Dan bubbuga kafaɗarsa Sadiq ya kafin ya ce, "Ina zuwa." Wajen sojan ya nufa a nitse ya ce, "Don Allah ko mai gidan nan yana nan?" Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Ɗazun nan ya fita, maybe anjima ya dawo." "Ok," Sadiq ya furta hakan yana komawa gun Umar da ke ta faman cika yana batsewa. Dafa kafaɗarsa ya sannan ya ce, "Ka yi haƙuri har mai gidan ya dawo. Umar, ta nan ne za mu san yadda za mu kama bakin zaren." Cije lips ɗinsa Umar ya yi, har yanzu murmushin da Mira ta sakar ma saurayin nan bai daina sauka a zuciyarsa ba. Suna tsaye kuwa sai ga motar Alhaji Kabir ta shawo kwana, shi da Dad ne a ciki. Inda Allah ya taimake su ma ba ciki suka shige da motar ba, Dad ne ya fara fitowa. Take ƙirjin Umar ya fara harbawa, yanzu da wace kalma zai tari mutumin nan da ya ba shi ‘yarsa ya mata riƙon sakainar kashi? Sam Dad bai lura da su ba, sai ma hira da suke da Alhaji Kabir da ke zuge glass yana shirin fitowa. Sai da ya fito Dad ya juyo domin su tafi, idonsa ya sauka kansu. Kallon su yake, sai dai ya kasa tuna inda ya san su. Sadiq kam duk kunya ce ta ishe shi. Sai ka ce shi ne Umar ɗin. Alhaji Kabir da ke bai gane su waye ba, yana ganin su ya ɗauke kai da ke suna jikin gate ɗin wani gidan maƙocinsa. Bai kawo cewar baƙinsa ba ne. Ɗan zungurinsa Umar ya yi ganin suna ƙoƙarin wucewa, don shi ma Dad ɗin ya daina kallon su Sadiq. Ya dube shi magana ƙasa-ƙasa ya ce, "Ka musu magana man." Umar ya dube shi da sauri yana masa magana da ido. Ɗan sauke ajiyar zuciya ya kafin ya yi ta maza ya isa gaban su Dad ya musu sallama. Juyowa suka yi suna amsa masa har Umar ɗin da ke ta bayan Sadiq. Gaishe su suka yi a mutunce, su ma suka amsa musu a mutunce. Alhaji Kabir ya ce, "Sai dai ban gane ku ba 'yan samari." Ɗan yaƙe Sadiq ya ce, "Dama baƙi ne daga Kano." Sai yanzu Dad ya sake juyowa yana ƙare musu kallo. Alhaji Kabir ya ce, "Ikon Allah, kuma wajena kuka zo?" Ɗan sosa ƙeyarsa Sadiq ya ce, "I to dama dai," sai kuma ya shiru yana jin nauyin furucin da zai yi. Umar kuwa tun da Sadiq ya fara magana kansa a duƙe yake, zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri. Bai san me zai je ya dawo ba, da alama Dad ɗin Amiran ma ya manta su. Tunda yake musu kallon rashin sani. "Continue, ina jin ka." Alhaji Kabir ya katse shirin, bakin Sadiq na rawa ya ce, "Am, dama ni da mijin Amira ne muka zo." Sai yanzu hasashen da Dad yake ya zama gaskiya, hakan ya sa shi ɗaure fuska. Alhaji Kabir kuwa kallon mamaki yake musu ya ce, "Wancan ɗin ne mijin nata? Dad kuwa cewa ya akwai wani sauran alaƙa da suka yi da shi ne bayan sakin wulaƙancin da ya mata?" A razane Umar ya ɗago, hankalinsa a mugun tashe ya ce, "I'm very sorry Dad, amma ni wallahi ban sake ta ba." Jin wannan furucin na Umar ya sa Alhaji Kabir ya ce, "To wannan maganar ba ta tsaye ba ce, ku biyo mu ciki a tattauna." Gaba Dad ya yi bai sake sauraron su ba, su Umar kuwa sun ji daɗi ƙwarai da Alhaji Kabir ya buƙaci da su shiga ciki. Inna Fura na shirin tuɓe hijab ɗinta a falo. Mami mahaifiyar Ahmad ta ga fitowar Amira da faɗowar Amira da gudu tana kuka. Saurin riƙo da ta zauna kan kujerar, hankali tashe ta ce, "Me ya faru Amira?" Shiru Amira ba magana sai jan zuciya, nan Ahmad ya faɗo ɗakin shi ma. Inna Fura ta ce, "Kai, lafiya kuwa kuke ta guje-guje?" Sauke numfashi Ahmad ya yi yana zama kan kujera ya ce, "Don Allah Inna ki tambaye ta, ni ma ban san abin da ya faru ba." "Kamar ya baka sani ba bayan tare kuke?"
Mami da ke shigowa ta wannan furucin. Dafe goshinsa ya kafin ya ce, muna shirin shigowa ciki wani daga bakin gate ya dinga ƙwala mata kira. Yana miƙa mata hannu ta zo. Ba don Allah ya sa masu gadin nan suka tare shi ba, to kuwa ba shakka sai ya shigo ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Fura ta furta hakan tana ɗaura hannu a kai ta ce, wane irin mutum ne haka daga zuwanta ko gama sanin gari ba ta yi ba za a ce an biyo ta? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.